Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Coronavirus ta kama ni. Ni ma coronavirus ta kama ni, na je asibiti. Yanzu yanzu na aka tura min da result ɗina. Coronavirus ta kama ni, tallafin da ake badawa ni ma a tura min, domin na ga gwamnoni da shugabanni da sarakuna na duniya gaba ɗaya ana ta tuttura musu da kuɗaɗe. Ni ma a taimaka mun. Coronavirus ta kama ni. Haruna Cizo, na je asibiti an gwada ni. An ce min ni ma ina da coronavirus. Amma ba na so matana ta sani. Yawwa. Tallafin da ake badawa sai na kuɗaɗe ake tuttura mutane da yawa in mutum ya ce na da coronavirus ɗin nan. Ni ma a taimaka min, ta riga ta kama ni, ta mun kamun kazar kuku ta ko ina, ta kama wuyana, ta kama ƙeyata, ta kama mun diddige na, har ta sa ni farin kashi. Wayyo Allah na. Wayyo, ku taimaka min. Da Allah duk wanda ya samu na bidiyon nawa, Haruna Cizo ne yake magana. Ku tuttura shi ko ina.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da waraka. Kamar yadda ku sani dai suna na Haruna Cizo, amma wasu na kirana da Cizo Wan Germany. A yau zan yi magana akan coronavirus. Bidiyo na uku kenan akan maganar coronavirus. To wani abu ne ya bani mamaki a nan ƙasar mu nan da muke nan Germany, yanda gwamnatin Germany, ba ma gwamnatin Germany ba, Faransa su ma na ga sun yi abun, amma tunda ni anan nake kuma ga abin na gani a ido na, ba wai labari na ji ba. Ƙawan matata, Baturiya ce ita ma, ƙawan matata tana da kamfani. Labari ne nake so in baku. Tana da kamfaninta na kanta, to ita ma kamfaninta yana cikin kamfanin da aka ce su rufe. To yau shekaran jiya kenan, gwamnatin damar ta ranar na gwamnatin Germany sun ce duk wanda ya san cewa an sa ya rufe kamfaninsa ya tura musu da bil ɗinsa nawa ne tun daga ya zuwa lokacin da aka ce za a buɗe. To ita ma tana ɗaya daga cikin wanda ta rubuta, ita nata ma ta yi latti sai jiya ta rubuta. Ita ce na 360 da wani abu wanda suka tura da mail da email ɗinsu akan cewa ga iya kuɗin da suka yi asara tun daga lokacin da aka ce su rufe har zuwa yanzu. To ita ma ta rubuta, tana rubutawa a jiya kenan fa ƙarfe 2 na rana ta tura masa da email. Yau ɗin nan sai gashi ƙarfe 2 na yau ɗin nan sun dawo mata da reply akan cewa za a bata kuɗinta. Sai abin ya bani mamaki, na ce Allah, Allah kenan, ka duba fa wa'annan turawa ne fa. Eh, nawa ta ba ko da bai kamata in faɗi nawa za a bata ba, kuɗi masu yawa ta rubuta. Eh, kuma dama in ka rubuta su gwamnati za su duba su gani kuɗin haya da zaka biya da kuɗin ma'aikata da suke aiki ƙarƙashin ka, duka wannan kuɗin za su duba su gani, kuɗin tax da kake biya, eh, kuɗin da ka faɗa ɗin haka ne, idan haka ne sai su dawo ma da reply akan cewa za a tura ma da kuɗin ka. To ita yanzu kuɗin ta ita ma za a turo mata da kuɗin ta. To shine nake so in yi wani bayani a nan kaɗan. Ya kamata fa gwamnatinmu na Najeriya kuma ku kwatanta, ko dai ba ku yi irin abin da turawa suka yi ba, to kuma a matsayinku na gwamnati ya kamata a taimaka wa talakawa waɗanda aka sa suka rufe shagunan su aka hana su fita, a taimaka musu ko da babu yawa ne abin nan. Ba don komai ba kuwa, idan kuka duba ko gani fa a nan Turai fa an taimaka wa mutane, to me zai hana mu ma a Najeriya ba za a taimaka wa mutanen da aka sa suka rufe shagunan su ba, aka ce kowa ya zauna a gida? Mutane sun bi doka yadda gwamnati ya kamata gwamnati kuma sai ku daɗaɗa wa mutane, ku faranta wa mutane rai ta hanyar cewa kowa ya a bashi wani abu shi ma da zai riƙe a hannunsa ya ji daɗi. Saboda menene? Baran ba da misali. Yanzu idan abu ya taso a gwamnatin, yawanci gwamnonin ko in ce gwamnatin mu ta Najeriya, za ga an aro kuɗi maƙudai kun siyo kanku motoci, yan majalisu ne, a sanatoci ne, kun ce ku aranto kuɗi ku sai manya-manyan motoci don ku ji daɗi ku da 'ya'yanku. To wannan karan ya kamata talakawa ma su ji daɗin wannan irin daɗin da kuke ji, ya kamata talakawa su ma su ɗanɗana irin wannan daɗin, su ji daɗin da kuke ji. A ranto in ba kuɗin a ranto su, a ranto wa'annan kuɗaɗen, a ranto su, balantana ma akwai su. Eh, ina kuɗin man fetur da ake cewa akwai fetur a Najeriya, ina kuɗin suke? A fito da su a taimakawa talakawa. Coronavirus ta zo, wannan dai abin ya shafi kowa da kowa. Ya kamata tunda dai ba wai haka nan ba ne mutum ya ce ba zai buɗe shago ba, gwamnati ta sa doka kuma mutane sun bi doka, to ya kamata tunda aka bi dokan nan a taimakawa bayan Allah su ma su rage zafi. Ko da ma ba a biya ku kuɗin ka ba gaba ɗaya, a ɗan rage ma wani abu mana, tunda wani zai biya kuɗin shago, wani bai da abin da zai ci, wani ma bai ma da lafiya. Kun gani kuma kun ce a zauna, to ya kamata dan Allah dan Annabi muna kira da gwamna, muna kira da gwamnoni ko in ce sanatoci, ku sa baki akan a taimakawa talakawa waɗanda ba su da abin yi ko kuma waɗanda suka rufe shagunan su suka yi asara, domin dole in wata dole ka biya kuɗin haya, dole wani in wata ya ƙare ka biya shi kuɗin aikin shi, ko da bai aiki ba, tunda shi ma zai biya kuɗin haya. Shine magana gaskiya. Yawwa, sannan kuma za a dawo zan yi magana akan masu ƙarya cewa suna da coronavirus.
Me yasa mutanen mu ba kwa tsoron Ubangiji ne? Me yasa ba kwa tsoron Allah ne? Ba kwa jin tsoron kunya? Kowa sai ya fito ya ce yana da coronavirus. Haba da Allah, me haka? Ai wanda yake da coronavirus ba za ka ga mutum ya fito ya ce yana da coronavirus. Idan ga an ɗauki mutum rigi rigi an yi asibiti da shi. Yau ana bin ka da waya, wata suna waya. Wani ya ko sai dai a ji labari a can, sai dai kai ma a baka labari. Ba wai kai zaka fito ka ce wai to in dai haka ne to ni ma ina da coronavirus. Ni ma cizo ina da coronavirus. Ɗan rainin wayo kawai. Haka kawai sai ku zo ku dinga ƙarya kuna cewa kuna da coronavirus. Me haka da Allah? Bai dace kuna haka ba. Kowa sai fito cewa yana da coronavirus. To ni ma in dai haka ne, ni ma ina da coronavirus. Rainin wayo, ɗan rainin wayo. Wannan ai rainin wayo ne. Wala dole ne sai na faɗi wannan maganar ne. Mu da ma muke nan Germany ma, da muke cikin Turawan ma, ba mu ce muna da coronavirus ba, coronavirus ba ta kama mu ba, sai ku da kuke cikin ƴan uwanku baƙaƙe, cutar ba a nan take, daga nan ta taso ta yi can ma, amma mu ga mu nan bai kama mu wai sai ku da kuke can wai ku dinga cewa wai coronavirus ya kama ku. Wannan irin wani irin wallahi ya kamata dai gaskiya ku daina wannan ƙarya. Wannan ƙarya da kuke yayi yawa. Haka kawai mutum sai fito ya ƙato da kai, ko ka zo kai ƙarya ka ce wai ina da coronavirus. A'a. Ai kai kafa in faɗa. Wallahi sai in faɗa. To amma na yi shiru. Eh, ba zan faɗa ba. Amma da Allah a rage ƙarya, da Allah an raina talakawa. Wallahi talakawa Najeriya an raina muku hankali. Wallahi an muku raina muku hankali. Kai jama'a, salamu alaikum jama'a. Coronavirus ta kama ni. Ni ma ina da coronavirus. Coronavirus ta kama ni. Ni ma ina da coronavirus. Ay, coronavirus. Rena hankali. Ko kuwa sai mutum ya ce yana da coronavirus. Ƙarya ne. Ba wani coronavirus. Kawai kuna so ku cimma wani manufar ku shine kuke fita ku ce kuna da coronavirus, amma ƙarya kuke yi. Ni na faɗa, ƙarya kuke yi. Aikin banza, aikin wofi kawai. Ku zo kuna mutane ƙarya. Ɗan Najeriya, ya kamata da ku zauna ku yi tunani da kanku. Idan mutum yana da coronavirus, yanzu a ce sai a ce mutum, sai a ce amai da guda ya kama mutum. Idan amai da guda ya kama mutum, ai ba mutum za ku gan shi a fito yana cewa ina amai da guda. Ai da kaga an tafi da mutum riki riki, kaga mutum fuskar shi a kwakule. Duk ya bi yara mai saboda ya ji me ya ji wahala. Amma mutum kawai haka kawai sai ya fito yana cewa wai ina da, wai kaga mutum fa haka za ga yana magana wai, eh, na ji an gwada ni kuma ina da coronavirus, eh, dan haka kaza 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 kaza. Haba da Allah. Najeriya, wa me yake damun mu ne wai? Me yake damun mu ne wai? Me yake damun mu ne? Me yake damun mu ne? Me yake damun mu ne wai? Wai me yake damun mu ne? Wai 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 me yake damun mu ne? Me yake damun mu ne? Wai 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 me yake damun mu ne? Eh, sai an jima ku. Cizo wan Germany, na gode, sai an jima. Allah Ubangiji ya kare mu ya kuma kare iyayenmu da dukkanin abokananmu. Yawwa, amma na coronavirus akwai ta. Akwai ta dan kufa, akwai ta. Akwai ta. Masu kira cewa suna da shi, suna da shi, sai Allah ya amsa. Wallahi sai Allah ya amsa. Ɗan amin sai su amsa. Idan kuka ta faɗo ma, ta faɗo ma akan ka. Yawa, to ni daban da shi. Ko wani ya je ya ɗauki wannan da nake cewa ina da shi, wani ya yanke zai ce cizo yana da corona. Ƙarya ne, lafiya ta kalau, ban da coronavirus. Yawwa. Yan raina wayo. Na ba da misali ne da kuke fitowa ku cewa wa mutum yana da coronavirus. To ni da nake Germany ma ga mun mana cikin Turawan, kuma kullum sai na je aiki ina tare da su. Yau ban ce ina da coronavirus. Kai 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 kai, ku mana shiru da Allah. Kai, ku mana shiru, ce kai.